الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wireless ɗin kan nan. Ina blinking, kuma wireless ɗin kan nan. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Alhamis, 24 ga watan Almuharram, shekara ta 1448, kai preview, wanda muna daidai da 9 ga watan 7, miladiya ta 2026. Majalisinmu na karatun littafin Suwar min Hayati Sahaba na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, za mu tashi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Mu'az bin Amr bin Jumuh. Mu'az dan Amr dan Jumuh, wa akhuhu Mu'awwis, da kuma dan uwansa mai suna Mu'awwis bin Amr bin Jumuh. Dukkan su 'ya'yan mutum ɗaya ne, wa da ƙani. Abdurrahman dan Auf yake cewa ma sarrani, ni ba zan so ba, ba zai burge ni ba, annani kuntu waqifan bayna rajulain, ya zama ina tsaye tsakanin mutane guda biyu, ghairihima, koma bayan wayannan mutane guda biyu, Mu'azu bin Amru da kuma Mu'awwiz bin Amru. Ka'inan man kana, ya ce ko da ma ku a ce su wane ne waɗannan mutane guda biyu, dan na fi son in ga ina tare da su akan wasunsu. Ghayr rasuli alaihi salatu wassalam, in har ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bainama kana fatan, malace bainama kana fata Mu'az bin Amr bin Jumuh, malace yayin da wannan saurayin Mu'az dan Amru dan Jumuh fi jama'ati min atrabihi, yana cikin wasu abokanai wadda suke tsaransa, yana cikin wasu abokanansa wadda babun shekaru da sa'anni tsara ne, yasrahuna, suna guje-guje, wa yamrahuna, suna nishaɗi, bainal ma'i waz zilal, tsakanin ruwa da kuma da inuwoyi, wal khudra, da ciyayi, kenan suna dan holewa, suna dan holewa, suna dan morewa a cikin daji. Tsala alaihim da'iya, sai ga mai kira zuwa ga addinin Allah na manzo sallallahu alaihi wasallam al-Makki, wanda dan garin Makka ne, ashab, wadda saurayi ne, Mus'ab bin Umair ridwanullahi alaihi, Mus'ab dan Umair. Mai na gaya mana cewa wata rana Mu'az bin Amr bin Jumuh yana dan suna dan wasanni tsakanin shi da abokanansa. Kawai sai ga saurayin nan, sahabin manzon Allah daga garin Makka, Mus'ab dan Umair, ya zo musu, ya zo ya same su a garin Madina. Fa hayyahum fi riqqatin wa uns, ya zo ya gaishe su cikin tausayawa da kuma rarrashi. Wa khatabahum fi hubbin wa widad, ya musu magana, maganar da ke cike da nuna ƙauna da soyayya. Wa qala, ya ce musu, ala tajlisuna ilayya sa'atan, ya ce shin ba za ku dan bani lokaci ku dan zauna ni dan kaɗan mu dan yi wata magana ba? Fa uhaddithakum bima indi, idan labarta muku dan saƙon da nake ɗauke da shi. Fa yasarrakum ma tasma'una atmamtu, in na fara muku bayanin saƙon nake ɗauke da shi, idan ya burge ku, ya ba ku sha'awa, to sai in cika magana ta. Wa in adjarakum, idan ko maganar ta kun ta gundure ku, ba kwa santa, ba ku san ji, amsaktu, sai riƙe magana ta, ba zan ma ƙarasa isar da saƙon gare ku ba. An fahimta? Fa nazara al-fityatu aifa'u ba'dhum ila ba'd. Waɗannan samarin wadda suna farkon samartakarsu, sashi sai kalli sashi. Yanzu wannan Mu'az da abokanan shi nan, sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Nazaratin fiha kathir min ar-rida, wadda kallon da suke wa juna, kallon na cike da alamar sun amince da Abin da yake so ya gaya musu. Wa minani, kuma sun nutsu da abin da yake so ya gaya musu. Wa qalu, sai suka ce: "Bala, mun amince, mu zauna ka gaya mana abin da kake so ka faɗa mana saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin, ko saƙon da kai ɗauke shi. Mun yadda mu baka lokaci mu zauna ka gaya mana." Sun mantaza mu haulahu, sannan sai suka malai suka tsara kansu, suka kewaye shi, kama tantazimu habbatu iqat, kamar yadda ake jera 'ya'yan sarƙan wuya al'aniq wanda suke kyawawa, haular jid, a zagayen wuya, al'ablaj, wuya mai haskakawa. Yanzu idan za a jera 'ya'yan, misali ka ɗauki kamar murzani, idan za a jera 'ya'yan murzani a jikin sarƙan wuya, kana ganin shi ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya. To hakan nan wa'annan abokanan shi a wani Mu'az ɗan Amr Jumuh suka kewaye sahabin manzon Allah Mus'ab dan Umair, wannan a jikin wannan, wannan a jikin wannan, wannan a jikin wannan. Fattajaha Mus'ab ilaihim biwajhi talq al-ma'anus. Mus'ab dan Umair, sahabin manzon Allah, sai tinkare su da fuskar su take sakakke sakakkiya kuma da take cike da nutsuwa. Wa khatabahum, ya musu magana, bi bayani al-azib al-mushriq, da bayanin sa wanda yake mai daɗi mai haskakawa. Wa tafika yuhaddithuhum an mazayil islam, bai gushe ba sai yake ta musu bayani game da kyawawan ɗabi'un musulunci. Wa yuzayyinu fi qulubihim halawatal iman, kuma yake ta ƙawata musu ɗanɗanon zaƙin imani a cikin zukatansu. Wa yukarrihu ilayhim al-kufra wa ibadatal awthan, kuma yana ta nuna musu kyama da kaskanci da kuma rashin dacewar bautar gumaka da kafircewa Allah. Ba ma kare yutimmu kalamu, malai ce bai jima da gama maganarsa ba Mus'ab dan Umair ɗin, hatta ta'allaka wajen Mu'az bin Amr bin Jamuh bi nuril iman. Atake wannan sahabin da muke kan shi, Mu'az bin Umair bin Amr bin Jamuh, sai ga hasken musulunci ya bayyana a fuskarsa. Thumma nazara ilayhi wa qala, sai ya kalli Mus'ab dan Umair, shi Mu'az bin Amr ɗin ya kalli sahabin manzo Allah Mus'ab dan Umair, sai ya ce masa: "Kaifa asnau idza aradtu ad-dukhula fi hadha ad-din?" Yace: "Ga yamu wannan bayanin da kaman game da addinin musulunci, na ji na gamsu. Ka gaya min ya zan yi in shiga addini idan ina so shiga addini, ya ake shiga?" Ka san haka ake gani har yanzu ma akwai wani idan zai musulunci zai na ganin idan zai shiga musulunci sai ya biya kuɗi, sai ya yi wasu protocols, an kai shi wajen wani, an kai shi gidan wani. Ya ce idan zai shiga wannan addini ya zan yi? Wa qala Mus'ab, sai ya ce: "Taqumu ila hadhihi al, kawai ka tashi ka je wancan tafkin, fatahhar bima'iha, ka je ka wanke jikinka da ruwan tafkin, kai wankan shiga musulunci. Kuma tashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ka shaida babu abin bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, dan aikin Allah ne, wa khatamu anbiya'ihi, kuma shine cikamakon annabawan Allah gaba ɗaya. Kana yin wanka, kana kalmar shahada, shikenan magana ta riga ta ka shiga addinin musulunci. Thumma tuwajjihu wajhaka lilladhi fatara as-samawati wal arda, sannan sai ka fuskantar da fuskarka ga wanda ya kage halittar sammai da kasai, shine Allah. Wa salli rak'atayn, kai sallan nafila raka'a biyu na shiga musulunci. Faqala Mu'az, Mu'az sai ya ce: "Ka anna awwala hadha ad-din taharatu lil badan bil wudu'i." Sai ya ce Mus'ab, shi wannan addinin naku na gane kamar dai wato farkon shi dai idan mutum zai shiga ana nuna masa ya tsaftace gangan jikinsa gaba ɗaya ne da yin alwala. Wa nihayatu taharatu liruhi bisala, ƙarshen shi kuma shine mutum ya tsarkake ransa da yin sallah. Ka ce in je in yi wankan shiga addini, na tsarkake jikina daga datti, kuma ka ce in zo in yi sallah, na tsarkake raina kenan daga dattin shirka da bautar wani Allah. Na gane addinin gaba ɗaya cike yake da tsafta da tsarki da kuma rashin ƙazanta ko. Fatabassam Mus'ab ibn Umayr, Mus'ab ibn Umayr sai murmushi ijaban bihi, saboda mamakin yadda gashi dai matashi, yaro ne matashi ɗan shekara 10, amma ya fahimci abin da musulunci ya kunsa. Wa qala, ya ce: "Ma asra ma fahimta ya Mu'az, Yace kai, nayi mamaki yadda kai saurin fahimtar tsarin musulunci ya kai Mu'azu bin Amru, nayi mamaki ƙwarai. Addinin musulunci yana so ya ga ya tsaftace mutane daga dattin shirka, dattin jikinsu, kuma su tinkari Allah ne da bauta ƙwarai da gaske. Su maqamu Mu'az ila al-ma'i fa tahara. Mu'az bin Amru ya tashi ya nufaci wannan ruwan, ya je wanka, ya alwala, wa shahida shahadatain, ya zo ya kuma kalmatu shahada, wa salla rak'atayn, ya nafila raka'a biyu kamar yadda Mus'ab ya umarce shi. Fama yar'ahu akhawahu Mu'awwis wa Khallat. A tare da shi akwai kannansa guda biyu, akwai Mu'awwis kanin Mu'az ne, baban su ɗaya, a wani kanin su shi kuma Khallat. Suna ganin wansu yayi abin da Mus'ab ya umarce shi, kankace me su ma suka tashi, hatta aslama bi islamihi, su ma suka musulunta saboda wansu ma ya musulunta. Yayin yana musulunta, kannan ma suka musulunta. Wa fa'ala fi'lahu, su ma suka aikata irin abin da ya aikata, suka samu wannan tafkin, suka yi wanka, suka yi alwala, suka sallan nafila raka'a biyu. Wa dakala fi dinillahi ma'ahu, suka shiga addinin musulunci tare da wansu kamar yadda shi ma ya shiga musulunci. Kaga yanzu kenan 'yan gida ɗaya da Mu'az da Mu'awwis da Khallat duka sun shiga musulunci, kuma duka yara ne a lokacin, ba su ma girma sosai ba. Kana wali Mu'az bin Amr bin Jumuh. To amma sai da akwai matsala. Baban Mu'az bin Amru da Mu'awwis a lokacin izzaka shekan kabiran ba'inan fisin, a lokacin mutum ne dattijo babba wanda girma ya kama shi. Wa kana lahu sanamu yud'a Manat, yana da wani gunki da ake cewa gunkin Manata, wa Manata thalithatan ukhra, yana da gunki da ake cewa shi Manata. Ittakhadahu min nafis al-khashab, da za a masa gunkin ma sai da ya samu katako mai bala'in tsada ya siya, sannan wasbagha alaihi kathiran min ar-rawa'i wal baha, sannan ya yalwata masa ababen kwalliya da gaye na kyawawan ababai masu tsada da shi aka wa katakon fenti, aka mammakala masa shi katakon a jikinsa. Wannan shine Allahnsa, a tunanin shi shine ya halicce shi, shi yake bashi ci, yake bashi sha, yake bashi lafiya, yake biya masa bukatu. Kuma shi ya je ya siyo katakon a kasuwa, ya ba wa kafinta, kafinta ya sassaƙa, ya yi polish, ya masa duk abin da yake so. Ya je siyo kayan kwalliya da gaye da kyale-kyale da shafe-shafe da goge-goge, duk aka goga gunki. Kuma shi ɗauko gunki a wajen kafinta ya kawo shi gida ya dasa shi, kuma ya ce shi ne Allahnsa. Wana kaga to yanzu mutumin da yake irin wannan tunanin, kai ɗan shi ta yana za ka fara cewa ya bar bautan wannan gunki zai bauta wani Allah, wani Allah daban. Wana fasa fihi amsalahu min al-ashrafi. Sai zama shi a babansu Amr bin Jumuh din, sai zama yana ma gasa da manyan manyan mutane masu kuɗi irinsa a garin Madina cewa ku gaya min duk garin nan waye gunkin sai kai gunki na kyau, waye gunkin sa ya ci irin gunki na, waye yake wa gunkin sa ɗawainiya irin nawa, waye ka gane ai yana ta irin wannan cika bakin. Wa nadara nafsahu li sadanatihi, kuma yayi wa kanshi bakance cewa rayuwarsa gaba ɗaya za ta ƙare wajen kula da wannan gunki. Alƙawari ya ce duk rayuwata za ta ƙare wajen kula da wannan gunkin, da haka gaba ɗaya ɗawainiyar rayuwata a kai za ta ƙare. Yayi wannan bakancan. Fakana yaghdu alaihi idza asbaha, daga ya farka a bacci ga yana wayewa ba inda zai ji sai wajen wannan gunkin. Wa yaruhu ilai idza amsa, idan yamma ta wajen gunki zai ƙara dawowa ya je mai sallama sannan ya je kwanta. Wa kana la yafta'u yudammikuhu bi atyab at-tuyub, kuma baya gajiya, baya kashi, Baya gajiyawa wajen yi wa wannan gunkin shafe-shafen turarurruka masu bala'in tsada.
To shi ma yake cewa baya gajiyawa, kullum 247, yawa shi kenan 247, kawai rayuwarsa tana kan kula da wannan gunkin. Wa yuqarribu ilayhi a'azul qarabin, kuma idan yanzu ya siyo dabba mai tsada ko ya siyo wani abu mai tsada, sai ya je yanka, sai ya ajiye gunki, ya ce ya gabatar wa gunki. A wajen abin zai zama mushe, zai gama ɗoyi sai wari, ya kwashe ya ce wa dutse wai gunkin ya karɓa. فوجد معاذ أنه لا يصل إلى إسلام أبيه ما لم ينتزع هذا السنة من حياته. Mu'az sai tsaya ya gane cewa fa ba yadda za a yi kwata-kwata ya zama baban shi ya musulunta sai ya raba ban da wannan gunkin. Matukar wannan gunkin na rayuwar babansu, baban bai taɓa musulunta ba. To kuma ka san raba shi da wannan gunkin in ɗawainiyar da yawa gunkin abu ne matuƙar wahala. Wa kana ya'lamu anna abahu shaykha la yuqiqu an yasma'a kalimatan min fi sanamihi tasu'uhu. Mu'az kuma ya riga ya san babu abin da baban ya tsana sama da ka faɗi kalmar da za ta ɓata wannan gunkin. Wa annahu min al-mahal an yatakalla an, kuma abu ne mai bala'in wahala, kowa ya sani yau a cire gunkin daga rayuwar babansu. Ba da hadhihi suhbati tawila, bayan baban ya ɗauki shekaru masu ɗawaini masu yawa yana gunkin nan ɗawainiya. Lilawmin la'imin, saboda koda ba komai in aka ce yau ya rabu da gunkin, wadda da yake wa gadara da cika baki akan gunkinsa za su fara zargin shi. Za su ce dama iya kashe abin da za ka yi wa gunki kenan, ka masa shekara kaza kana kashe mar miliyoyin kuɗi, yau da kashe kuma ka haƙura shi. To yana gudun kar masu aibatawa su aibata shi, aw hijajil muhajjin, ko kuma masu jayayya su fara jayayya da shi akan gunkin. Fa zama ala an yasluka li ghayatihi tariqan akhar. Mu'az sai ya ce to na san nasiha ba ta gane da babana ba, wa'azi ba zai gane da babana ba, amma bari zan bi wata hanya wadda za ta bani dama na cimma bukatuna akan babana wajen raba shi da wannan gunkin. Gayar da yake da ina banda hanyar bin babanmu ta hanyar yi masa da'a, a bi abin a hankali, hanyar kankan da kai. Kun gance zo gaban babana in kankan da kaina, in ce masa baba ka tsaya kalli wannan gunkin, kai ka siyo itace, kai kai kaza, baban ba zai gane ba. Musta'inin bi quwwatihi wa atrabihi, sai tara kannansa. Kusa akwai Mu'awis, akwai Kallat, tare suka musulunta. Da aka sai tara su kai meeting, sai ce ina so ku taimaka mun mu yi hanyar da za mu raba babanmu da wannan gunkin, dan abu ne mai bala'in wahala mun sani, amma idan za ku taimake ni za mu iya cin nasara mu cire gunki a rayuwar baban. In mun cire gunki a rayuwar babanmu zai musulunta. Fa fi zati laila suka yi meeting wata da daddare, suka tashi tsakar dare. Amada huwa wa akawahu Mu'awis wa Khallat wa atrabul lahum min gilmani Bani Salama, da Mu'az da Mu'awis da Khallat da wasu yara kuma 'yan ƙabilar Banu Salama da suka yi mitinta, duka su yara ƙana fa shekara 10, suka nufaci gunkin Manata. Fantaza'uhu min makani fi hudu'in, dama an kafa shi ne a jikin wani laka, suka girgide shi suka cire shi. Allah kawai, yara sun balle Allah, a nitse suka cire shi. Wa madaw bihi ila hufratin khalfal buyut, akwai a bayan gida akan tona rami a da inda za na zuba bolan gida, sai suka nufaci wannan ramin da ke bayan gidan da ake zuba bola, turma fil aqzar, ana jefa bola ciki. Wa darahu fi amaqiha ardan, sai suka duba ina ne yafi rami a cikin wannan bolan, sai suka wurga gunkin a ciki. Wa adu adrajahum, suka dawo a hankali, baban yana bacci. Thumma namu ma'an na'imin, suka kwanta inda aka ganan ne makwancinsu a karan farko kafin dare ya nisa. Wa ka'anna shay'an lam yaqa, ma ya ce kaman kai ka ce ba abin da suka yi.
Falamma asbaha shaykhu, lokacin da gari ya waye, wannan dattijo kusa ya saba zuwa gunki safe da yamma yi. Dattijo ya nufaci gunki ala adati ila sanami falam yajidu. Ya saba da safe ya tashi da gaishe da gunki, yana zuwa sai ga babu gunki a waje, kawai sai inda aka dambara kafar gunki nan ne kadai ba gunkin. Fastashaqa ghadaban, kawai sai tsoho ya fusata. Wa tafika yabhasu anhu fi kulli makan ila an wajadahu. Ya neme shi a cikin gida, ɗakin nan bai gan shi ba, ɗakin nan can da ya je bola inda ake jefa bola a bayan gida, kawai sai same shi mukibban ala waje fil hufra, gunkin ma dan wulakanci an kima fuskar gunkin ne a cikin bola. Wannan shine Allah da ake wuta shekara da shekaru, fuskar cikin bola. Fastakhrajahu minha, sai shiga cikin bolar tsoho ya ciro gunki. Wa ghasalahu bil ma'i at-tahur, ya nemi ruwa mai kyau yau gunki wanka. Wa tayyabu bi aghlaq tayyib, kuma sannan ya shafa masa turare mai tsada. Wa bawahu makana allazi kana fihi, ya maida shi wannan gurbin nashi da dama asali gunki a nan yake. Ya ƙara nemo laka ya dasa gunkinsa, ya ba wa gunki a ɓoye, ya mai bauta, ya shiga gida. Washe gari wa karar Mu'az wa sahabuhu sani'ahum bisanami mathna wa thulath. Washe gari babansu ya yi bacci, da Mu'az da Mu'awiz da Khallad suka ƙara tashi suka je gunkin babansu suka cire shi. Baban ya ƙara zuwa ya ga baya nan, ya ƙara bi bola ya samo gunkin ya ƙara maida shi har sau uku. Wada ba sheku ala ikhraji min hufati fi kulli maratin wa ghaslihi wa tatibihi. Dattijo bai gajiya ba, shi ma su ba su gajiya ba, tsoho bai gajiya ba. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Falamma kana jilata rabi'a adraka malal. A dai na huɗu an yi wa rana ta ɗaya, rana ta biyu, ta uku, rana huɗu tsohon nan sai ya ce, kai, na gaji da wannan abin da ake mun, a ɗauki Allah na a je a jefa a bola, in ciro shi in wanke shi in sha mai turare, gobe ma a jefa Allah a bola in ciro shi, na gaji. Faraha ila sanam qabla manami. Da dare ya je zai mai sallamar kwanciya, zai gaishe shi je kwanta shi tsohon. Wa akaza saifan masnunan wa allaqahu bi raqabatihi, sai ɗauki wani takwabi mai bala'in kaifi sai ratayawa gunki Manata a wuya. Wa qalu, sai ya ce wa Manata, ya Manata, ya ce ya kai Manat, in kunta ilahan haqqan, in kai Allah gaskiya ne, fadfa an nafsika ulaika alladhina yabghuna alayka, ka kare kanka daga wayannan mutanen da suke zaluntar ka da daddare, ga takwabi na baka. Wa yusi'una ilaika, suna munana maka, suna zuwa su jefa ka a bola, ga takwabi, in sun zo ka kashe su gaba ɗaya. Ya je kwanta. Wa da saifu ma'aka, ya ce ga nan takwabi tare da kai, faf'al bihi ma sha'u, duka wanda ga dama kai, ga nan takwabi na baka, zan je kwanta, ina jira gobe in zo samu wanda suke cire ka a wannan wajen, ga ka kashe musu. Falamma asbaha, lokacin da gari ya waye, tsoho yana zuwa yana jira ya zai samu gunki ya kashe mutanen da ke cire shi. Waje da sanama fil hufrati nafsiha, ya zo wurin gunki, gunki baya nan, sai tafi bola ya ga gunki a cikin bola. Wa qad qulina ila kalbin mayyit. A rana huɗu kuma, saboda ya ma bashi takwabi, da suka cire shi suka samu wani mushen kare, sai suka haɗa gunkin da mushen karen suka ɗaure su a waje guda, suka kifa fuskar sa cikin bola. Falam yukhriju, kai gari ka san dai kare ba zai na zuwa ya cire gunki ya je jefa shi a rami bai. Falam yukhriju hadhihi almarrati min makani, da ya gan shi ya ce, to Manata, daga yau ba zan cire ka a wannan ramin bani ba, na gaji. Wa inna ma tarakahu haythu huwa, ya ce na gane cewa kai ba Allah ba ne, Allahn Annabi Muhammad shine Allahn gaskiya. Wa shaida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Wanda fi sa baban ya musulunta, inda yanzu wa suka masa wa'azi zai gane? Annabi Ibrahim ba ya abati mata abudu ma la yasma'u wala yubsi wa la yughni anka shay'a. Duk wa'azin Annabi Ibrahim yau baban shi Azara bai gane ba. Babu Mu'az wa kawabu Islami abihim nafsa. Mu'az da Mu'awiz da Khallad sun ji daɗi matuƙa saboda babansu ya musulunta. Wa qararu bi imanihi ainan, kuma sannan idanuwansu sun ji daɗi dan babansu ya musulunta. Wa qad tahawwala al-baytu al-mu'min ila ma'aqil min ma'aqil islam fi Yathrib.
Wallahi wannan musuluntan baban ya sa gidansu ya koma wani ganuwa da ke bawa addinin musulunci kariya a garin Madina. Ba da an dana kullu man fihi bidin Islam, bayan duk mutanen gidan gaba ɗaya sun musulunta saboda musuluntar babansu. Ai ba zai yi kana gida kana baba kana addini daban, yaranka su addini daban ba. Kowa ba sai fice zai nemi tuwon kanshi ba, kowa dole bi ka. Baban na musulunta, duk gina aka musulunta. Wasa za a jami'u sukanihi bi nubuwati Muhammad Rasulullah, kuma duk mutanen gidan suka karɓi addinin musulunci, addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Walam yamdi ghairu qalilin ala islami Mu'az bin Amr. Malai ce ba a jima da musuluntar Mu'az bin Amr ba, hatta qadimar Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi madinata muhajiran. Kawai sai ga manzo Allah ya baro garin Makka ya zo garin Madina lokacin hijira kenan. Kaga a hannun Mus'ab suka musulunta, Mus'ab kuma ya riga manzo Allah zuwa Madina tallan musulunci. Fa aqbala alaihi Mu'az wa ikhwatuhu iqbal az-zami al ma'i babrut. Da Mu'az da Mu'awiz da Khallad suka je suka tari manzon Allah da gaggawa, irin taron da mai tsananin jin ishirwa ke wa ruwa idan ya ga ruwa. Wa ta'allaqu bihi ta'alluq al-ummi bi wahidiha, kuma suka makale wa manzon Allah irin da kasan ɗa ƙwaya ɗaya tilo yadda yake makale wa mahaifiyarsa. Walazamuhu mulazamatul muhibbi li habibihi, kuma suka lazimci zama da manzon Allah irin lazimtar da masoyi ke yi da masoyinsa. Fa kanu yaguduna ma'ahu idza gada, duk inda manzo Allah zai da safe suna tare da annabi. Wa yarhuna ma'ahu idza raha, duk da manzo Allah ya dawo da yamma suna dawowa da annabi. Wa yusalluna khalfahu idza hadarat salatu, kuma kullum idan manzo Allah zai sallatu suna bayan manzo Allah 247. Wa yashhaduna mau'izatahu wa hadiyahu, kuma duk lokacin da manzo Allah zai yi wa'azi suna tare da annabi, lokacin da manzo Allah zai daura mutane akan shari'a suna tare da annabi. Idza jalasa izu ashabahu, duk lokacin da manzo Allah ya zauna zai yi wa'azi masahabbansa. Wa faqihum bi dinillah, duk lokacin da manzo Allah zai fahimtar da mutane addini suna tare da manzo Allah, ga su da yara kanana. Hatta ga da Mu'az wa ikhwatuhu, malice har sai da aka waye gari da Mu'az da kannansa sun zanto raihanatun miryahina fitiyani Yathrib, suka zamanto wata fulawa cikin fulawoyin Madina a babin addini. Wa qurratu ainil islamu alihi, kuma suka zanto su ne suke faranta musulunci ido da dukkan iyalan ma musuluncin. Maliki sun maritil ayyam, ana ta tafiya kwanaki na gudana. Alfitati sigar, wannan yara ƙananan na ƙara girma. Al'abrar, wanda suke nagartattu. Sira'an kifafa, malice kwanaki suna ta tafiya ba ji ba gani. Wa waqa'at ghazwatu Badr uzma, aka yi yaƙin Badar ta farko. Fa kana Mu'az wa akhihi Mu'awwis fiha mawqifun wa mashhudun mashhur. Malice anan ne fa aka yi wani abu wadda suka kwatanta mana wani abu da ya shahara a tarihin musulunci da ba taɓa ganin yara sun yi ba tarihin musulunci. Da wani wuta tarihul Islam fi asna'i safahatihi bi ahrufi min nur. Malici wadda musulunci ya rubuta shi a mafi tsadan falallakinsa da kuma harufa aka rubuta da haske. Falnalqi sam'a ila sahabi jalil Abdurrahman bin Auf ridwanullahi alaihi. Malici to bari yanzu mu saurari maganar sahabin manzo Allah Abdurrahman dan Auf, a gaban shi abin ya fa shi zai ba mu labari. Wal nasma ila tarafi min akhbarihi anhuma, mu jirin labarin abin da zai bamu da ya faru tsakanin Mu'az da Mu'awwis akan yaƙin Badar. Falaqad ra'a minhuma ma athara dashihu wa ijabihi. Abdurrahman dan Auf ya ga abin da ya bashi mamaki da bai taɓa gani ba a rayuwarsa. Abdurrahman dan Auf yake cewa baina kuntu waqifan yawma Badrin bisaffi, yace ranan yaƙin Badar ina tsaye a sahu. Nazartu hauli, da na duba gefe na dama, fa idza an yamini wa shimali gulaman sagirani sin min gilman al-ansar. Sai na ga dama na da haguna yara ne ƙanana, shekarar su 10 cikin yara ƙananu 'yan Madina, ba manya fa, yara ƙanana 10. Faga mazani ahaduhuma, ɗayan su sai ya zunguye ni haka da hannunsa, ya ce mu fadautu minhu. Abraham dan Auf ya ce sai na matsa kusa da shi in ji me zai faɗa. Fa qultu, sai na ce masa atagmizuni ana ya bunayya? Ya ce kai yaro, kai ɗana, me ya faru kana tsaburina da hannunka? Qala na'am, ya ce ƙwarai ni na Zungure ka da hannuna. Qultu wa ma turidu? Abdurrahman ya ce, to me kake nema kana zungura da hannunka? Fa qala, ya ce, a ta'arifu Aba Jahl ya ammi? Ya ce, ya bafana, ka san Abu Jahl? Fa qultu na'am. Abdurrahman Auf ya ce, na san Abu Jahl. Fa qala dullani alai, ya ce, da Allah nuna mun shi mana. Dan kaga ai Abu Jahl dan Makka ne, su kuma yan Madina ne, ba su san shi bai, kuma yara ne ƙanana. Fa qultu wa ma hajatuka bihi ya ibn akhi? Abdurrahman Auf ya ce, to kai yaro, me kake da buƙata da Abu Jahl? Fa qala Mu'az, sai ya ce, ukhbirtu, an labarta min ne cewa annahu yasubbu rasul, yana zagin annabi, wa ya'tamiru bi qatlihi, kuma yana niyyar kashe annabi. Wallazi nafsi biyadi, yaro ƙarami ce, na rantse da wanda yana yake hannunsa, la in ra'aytuhu la uhajimanna, ya ce idan na gan shi wallahi sai na kai mai hari. Thumma la kufu an, ko ba zan ƙyale shi ba, hatta ya mutu al-asbaqu minna ajalan, sai dai tsakanin ni da shi wanda ajalinsa ya fi kusa na wani ya mutu sannan za a raba. In ni ajali na kafin nashi zai kashe ni, in ajali shi ne kafin nawa zan kashe shi. Fa nazartu ilayhi mutabassiman muta'ajjiban. Da Abraham dan Auf ya ce, sai na kalli yaron nan, yana yawan dattijo mai shekara 60, da yaron ƙarami ya ce jikarsa ba shekara shi 10, wai zai kashe tsoho, kuma jarumi ne fa Abu Jahl din, yana daga cikin jaruman garin Makka. Sai na kalle shi na mamaki, wa qultu man anta? Nace, kai yaro, waye ne sunanka? Kala, ya ce Mu'az dan Amr bin Jumu. Yace ni sunana Mu'az dan Amr dan Jumu. Thumma tadaltu fi safi. Abraham Auf ya ce sai na daidaita a sahu. Fadana minni al-akhar wa gamazani, na hagun ma sai zo kusa da ni, sai zungure na haka. Familtu ilai, sai na karkata zuwa gare shi. Fa qala li nahwan min maqalati sahibihi, shi ma ya gaya min irin abin da yayin shi ya faɗa min. Fa qultu lahu man anta? Nace, kai kuma waye sunanka? Qala, ya ce Mu'awiz bin Amru, suna Mu'awiz dan Amru, ai wancan wana ne Mu'az dan Amru. Fa qultu wa man hadha alwaqif an yamini? Sai nace, to kai waye wannan a gefe na dama? Yace huwa akhi Mu'az, wana ne sunan shi Mu'azu. Fa ma sarrani, Abraman ya ce, to wallahi a lokacin na ji ban sha'awan annani kuntu waqifan bayna rajulain ghairihi ma ka'inan man kana, ya zama yana tsakanin mutum biyu ko ma waye da waye, ghairar rasul, in ba annabi ba ne a gefe na. Kawai na ga ƙarfin halin yara, na ji cewa in tsaya a tsakiyar sunan ya fi mun tsayuwa a tsakanin kowa da kowa. Wa huwa illa qalil. Malai ce ba rade fa, hatta ra'aytu Aba Jahlin yajulu fi Quraish. Kawai sai ga can na hango Abu Jahal yana kai kawo tsakiyar Qurayshawa. Faltafattu ilaihi ma wa qultu yabnai akhi, sai na juya na kalli na dama na, na kalli na hagu na, ce to ku yara yayan dan uwana, ala tarayani hadha alladhi yajulu fi nas? Kun ga wancan mutumin da yake kai kawo a cikin mutane, ana ta gadin sa hagu da dama, gaba da baya? Qala bala, suka ce mun gan shi. Qultu hadha sahibukum alladhi tas'alani an, wannan fa shine mutumin da kuke nema. Kun san zuwa a same shi yana da bala'i yayi, bodyguard ne gabar da yamma, kudu da arewa. Da hawa ku same shi, kuma lafta laftan jarumai ne a su kadi dan wanda suke gadin sa. Na ku zuwa ku same shi. Qala Mu'az, Mu'az sai ya ce fa ma in araftu an Aba Jahal, wallahi Mu'az ya ce ina gane Abu Jahal, wa tathabbattu minhu, na tabbatar da wannan fa shine Abu Jahal, hatta qasattu jihatahu, ya ce kawai ina yaron nan kawai sai na ɗauki hanya na nufacin da yake. Wa kana mushrikuna yaltafituna hawlahu, yaltafuna hawlahu, a lokacin mushrikai sun kewaye shi gaba ɗaya, baka isa ka je inda yake ba ma. Ka annahu fi ghabatin min rijal, kai ka ce yana cikin wani dajin mazaje ne kenan, ta ko ina mutane ne an kewaye shi, yana tsakiya. Fa qala li rajulin min muslimin kana yarmuquni, akwai wani mutumi cikin musulmai da ya ga na ɗauki hanya zan tafi, yana ta kallo na kafin a fara yaƙin fa, ya ga ɗauki hanya zan tafi, ya zira mi ido ya ce min kai iyaka wa Aba Jahal ya gulam, ya ce kai yaro, kai yaro, kai yaro, dawo, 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 kar ka je da Abu Jahal yake dan zaka iya rasa rayuwarka. Fa innal wusula ilayhi mutlab asir alaik, ya ce dan ka nemi ka je wajen Abu Jahal wani abu ne mai matuƙar wahala a gare ka, kaga irin gadin shi da ake fa. Fa wallahi, Mu'az ya ce na rantsi da Allah, Ma zadatni maqalatu illa israran wa azma. Yace ni da na ji yayi maganin cewa ma zuwa wajen shi akwai wahala, sai na ji ya ƙara min kaifin, sai na ji wallahi da bai yi magana ma zan tsorata, amma da na ji ya ce ba za a je ba, ya ce sai na ji ma ya ƙara min kaifin, wallahi sai na ji. Thumma dafatu nahwahu, ya ce kawai na nufacin da yake gadan gadan. Falamma tamankantu min, ya ce da naje gani gashi, wa thabtu alaihi wa darabtuhu bi sayf darbatan ahwad bi saqihi al-ard. Yace kawai na nufaci shi da takwabina, ina zara takwabina a jikin overall ɗina kawai kan a ankara. Yace na daki kafarsa, ina ɗakin kafarsa, ƙaurinsa ya rabu da kafarsa. Wa kana akhi Mu'awiz yatba'uni, dama da na tafi ƙani na Mu'awiz ya biyo bayana, da yake ka san yara ne ai ba za a yi tsammanin wani abu za su irin wannan ba. Ina dukan shi, ƙanina kuma ya biyo bayana. Falamma gada fauqa Abi Jahal, ina Abu Jahal na faɗuwa, ƙanina kuma sai ya hau kan Abu Jahal, a kabba alaihi bisaifi, shi ma ya hau kan shi da takwabinsa, sara masa yake, caka masa yake, wa tafiqa yu'limuhu fiha, yana ta caka masa a jikinsa. Wa imawul mushrikina tadfa'u anhu, sai zama kibiyoyin mushrikai da masunansu suna ta caka wa kanin nawa. Wa tanushuhu min kulli janib, suna ta soka mishi ta kowane gefe, hatta askanta jira, har sai da wannan suka da saran ya fi ƙarfin ƙanina. Fa saqata shahidan ila janibihi, ya faɗi ya mutu a gefen Abu Jahal. Abu Jahal ya mutu, shi ma ya mutu, an yi mutuwar kasku. Saura waye? Wan Mu'azin ai ya fara dukansa a kafa. Amma ana ya ce amma ni faqad hawa ibnuhu Ikrima bin Abi Jahl. Ikrima ibn Abi Jahl lokacin bai musulunta ba, ya gana fillewa ban su kafa, yayi kaina ni ma dan ina dukan shi na tashi, yayi kaina ala katfi bi saifi, ya samu kafaɗata da takwabinsa. Da yadda kika faɗa ta takwabinsa nan, fadaraha yadai yadi yusra ala atiki, wallahi duka ɗaya min hannu na hagu kawai sai fita daga jikin kafaɗata. Lakinnaha, ya ce amma sai dai baqiyat mu'allaqatan bi jildatin fi jambi, akwai wata 'yar fata da ta riƙe hannun, amma kashin ya riga ya fita. Wata 'yar fata ce kawai, 'yar haka fata ta riƙe hannun, shine kawai ya haɗa jikina da hannun, amma kashin ya riga ya fita. Yace famadaitu uqatilu sahabatan nahari kulli, ya ce haka na wuni ina ta yaƙi da hannun nan, da hannu guda ɗaya, hannun nan yana jikin fata yana reto. Wa ana ajruha khalfi jarra, ya ce ina janta a bayana, tana ina yaƙi ina janta a bayana. Badr fa, ina janta ina yaƙi. Falamma adatni, ya ce lokacin daga ta dame ni, wasarat ta'uqu ne an qital, kuma tana hana ni yaƙi da nake so. Ja'altu kaffaha al-ard, ya ce sai na shimfiɗa tafin hannun da aka yanke akan ƙasa, wa wadatu qadami alayha, na ɗaura ƙafata akan hannun. Thumma ma ziltu atamatta hatta fasaltuha an jasadi, ya ce na taka hannun, kun gane ai, da na taka na matsa na tura ta, ya ce na cire wa daratu ardan, na cire fatar da ta rage din kawai, na yage ta a jikina, na jefar da hannun a ƙasa kawai, na ci gaba da yaƙi ba hannu. Haka nake yaƙi da hannu ɗaya. Wannan kawai ta tafi, ba ta dakatar da ni daga yaƙi ba. Wallahi mazan fama, idan kana kwatanta irin wa'annan matasan da mu, sai ka ce su ne mazajen, mu mu ne asuwoyi. Mun ma kai mata ne in kwatanta da wannan? Ai ba kai mace bai, wallahi ba kai mace bai ko karan fa, ba ma kai mata ba ma mu. In yanzu da sahabban Annabi za su dawo su kalli irin yadda muke rayuwa, wallahi tallahi za su na ganin mu dukkan mu yan daudu ne. Yan daudu fa, in na ce ka ina bai yan daudu Allah, saboda yanzu wannan sahabin yaƙi yake da hannunsa a cire, amma ga bai tsaya ba, bai ce wai kai yanzu fa dan wani ciwo kusa ka taka sai ka je ka tetanus, ba haka ba ne? Kai ta bala'i, na taka kusa, wallahi kusa na taka, wallahi na taka kusa, kowa sai ka taka kusa ra'ayi, ba haka ba ne? Malai yake cewa walamma wada'atil ma'arakatu awzaraha, lokacin da aka gama yaƙi gaba ɗaya, ja al-mubashshir yubashshiru rasula, Alayhi salatu wassalam, sai mai albishi zai ki gaya manzo Allah cewa bi masrai Abi Jahal, cewa fa an kashe Abu Jahal. Fa qala mubashshir, manzo Allah sai ya ce wanda ya kawo masa albishir, Allahu alladhi la ilaha ghairuhu tamma dhalik. Yace dan Allah ina maka magiya da Allah, an kashe Abu Jahal a wannan yaƙin? Fa qala na'am ya Rasulullah. Yace ƙwarai ya ma'aikin Allah, an kashe Abu Jahal. Laqad laqiya hatfuhu, tabbas ya mutu. Fa qala Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yawa sai an kashe fanka. Yawa an yi gudu sosai ma yau. Fault to kunna Kabiru, fault ya gani. Yawa fault ya gani, shikenan. Akwai fault da ya faru, ba ma caji bane fa, ba caji bane. Miyar kawai ba caji bane, wani abu ya gani. A to kashe wannan wutan zai kawo yanzu, shikenan. To mazala sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi sadaqa wa'ada. To caji ne. Yace gaskiya ta tabbata ga ubangijin da ya gaskata alkawarinsa, wa nasara abda, kuma ya ba wa bawan shi nasara. Falaqad zalla Mu'adh bin Amr bin Jamuh yunadilu an hiyad islam. Mu'adh dan Amr dan Jamuh bai gushe ba yana ta yaƙi a ganuwar musulunci, biyadihi wahida, da hannunsa, biyadihi wahida, da hannun shi ƙwaya ɗaya, zamanin Rasul sallallahu alaihi alaihi, a zamanin manzon Allah, wa zamana sahibaihi Abi Bakrin, haka ya ci gaba da yaƙi da hannu ɗaya a zamanin Abubakar, wa Umar, da Sayyidina Umar, wa fi khilafati Dhul Nurayn, hakan ne ci gaba, hakan nan malai ce a zamanin kuma Sayyidina Uthman ma ya yaƙi. Labba Mu'azun nida a rabbi, a lokacin ne ya koma ga Allah ya rasu. Wa qad madat yumnahu ma'a, malai ce hannunsa na dama ta tafi lahira tare da shi, amma ya da huli ukura, amma ɗaya ta hagun fa. Fa kana yarju an tasbiqahu ila jannatin na'im, yana fatan ya zama ta rigaye shi zuwa aljannan ni'ima. Wannan shine. Sai mu tashi Mus'ab bin Umair insha Allah ta'ala rana ita yau. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala.